Akwai rayuka da aka rasa a sanadiyar ibtila'i daban-daban wanda ya haɗar da haɗarin kan hanya, faɗawa a ruwa, ibtila'in tashin gobara, an rasa rayuka na mutum 100. Bayan haka kuma dukiya da aka rasa a sanadiyar ibtila'in tashin gobara a wannan shekarar da ta gabata, an rasa dukiya da ta kai naira miliyan 451,762,560.
Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi kenan, a yayin da yake yi wa jaridar GTR Hausa ƙarin haske dangane da abubuwan da suka faru a rahoton hukumar na shekarar 2024 da muka yi ban kwana da ita. Saminu Yusuf ya fara ne da yin ƙarin haske dangane da abin da ya shafi rahoton ba da agajin gaggawa da suka kai da makiran waya na bogi.
Akwai haɗuran kan hanya wanda wannan hukuma ta halarci guda 188, faɗawa a kududdufai guda 63, faɗawa a cikin rijiya guda 34. Akwai kuma wanda zai fito don uzurin kansa na yau da kullum larura ta kama shi ya faɗi, mun halarci guda ɗaya. Akwai rugujewar gine-gine guda huɗu. Akwai wanda wutar lantarki za ta kama shi, ba mu halarci ko ɗaya a wannan shekarar ba. Akwai wanda zai mutu a cikin gida wanda kuma yana zaune shi kaɗai a gidan ko a ɗakin, sai an je an ɓalla sannan a fito da shi, mun halarci guda huɗu. Akwai kuma wanda ambaliyar ruwa zai taho da shi a cikin manya-manyan kwalabati da muke da su guda ɗaya. Akwai kuma faɗawa a cikin tankin man diesel guda ɗaya. Akwai faɗawa a cikin masai guda ɗaya. Akwai kuma ceto na dabbobi da muke yi, mun halarci guda biyu, wanda shine ya haɗar da jimlar ayyukan da muka yi na ba da agajin gaggawa wanda ya kai kimanin 299. Bayan haka kuma akwai kiraye-kiraye da muka karɓa na ƙarya wanda mun karɓi guda 95.
Sai dai kuma ya ce an samu ibtila'in rasa rayuka guda 100 a faɗin jihar a waccan shekara, baya ga rayukan da suka ceto guda 417.
Akwai rayuka da aka rasa a sanadiyar ibtila'i daban-daban wanda ya haɗar da haɗarin kan hanya, faɗawa a ruwa, ibtila'in tashin gobara, an rasa rayuka na mutum 100. Akwai kuma rayuka da wannan hukuma ta samu nasarar cetarwa daga ibtila'i iri daban-daban guda 417.
Daɗin daɗawa ya yi tasa da tsifa dangane da wuraren da ibtila'in ya faru a sassan jihar Kano.
Akwai gidajen kwana guda 417, akwai kamfanoni da ƙananan masana'antu guda 13, akwai makarantu guda 21, akwai kasuwanni guda 13, akwai asibitoci guda biyu, akwai warehouse da store guda 13, akwai shaguna da plaza mun halarci 22. Akwai hotels guda shida, akwai ibtila'in tashin gobara a mota wacce take tafiya a kan hanya guda 45, akwai gidajen mai mun halarci guda takwas, akwai transformer ba da hasken wutar lantarki guda 18, akwai guraren zubar da shara guda 24, akwai guri wanda yake buɗaɗɗe wanda muka halarci guda 13, akwai makabartu mun halarci guda biyu, akwai service antenna mun halarci guda biyar, akwai gidajen gona da gidajen kaji mun halarci guda biyu, akwai gine-ginen gwamnati mun halarci guda takwas, akwai gidajen da ba a kammala ba ma'ana kangwaye mun halarci guda tara, akwai kuma guraren sana'o'i kamar garejin gyaran mota da gurin kafintoci da shauran sana'o'i mun halarci guda takwas, wanda shine ya haɗa jimillar gobara da muka halarta guda 659.
A ƙarshe ya yi ƙarin haske dangane da jimillar dukiyar da aka rasa da ma wadda suka samu tseratarwa.
Dukiya da aka rasa a sanadiyar ibtila'in tashin gobara a wannan shekarar da ta gabata, an rasa dukiya da ta kai naira miliyan 451,762,560. Haka kuma an samu nasarar tseratar da dukiya da ta kai kimanin naira biliyan 1 da miliyan 200 da 802 da 500.
To mu dai daga nan sai dai mu fatan Allah ƙara kiyaye jihar daga faruwar irin waɗannan ibtila'i, kana ya ƙara zaunar da jihar da ma tarayyar Najeriya lami lafiya, Allahumma amin. Rahoton kenan.
Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.